Jama'a, labaran da yake zuwa mai 'yan Boko Haram sun sake kai wani mummunan hari a Kukawa Local Government da ke jihar Borno kenan, wanda suka samu nasarar a wanda suka jakkatar da mutane da yawa, kuma suka samu suka kutsa cikin garin Kukawa, wanda suka fafata, wanda Kukawa in ba ku manta ba sun sha kai hari ana ba ta kashi da su da sojojin Najeriya. To amma a wannan karan sun samu nasarar kutsawa Kukawa, wanda suka jakkata al'umma da dama a ciki har da manoma da masunta, da kuma kutse da cin wasu garuruwa da ke cikin wannan gari, wato na Kukawa Local Government kenan. A wannan damar nake jira da dukkan garuruwan da suke wannan yankin, musamman garuruwan da aka maida kwanan nan, wato Abadam Local Government ko kuma ce Malam Fatori, su yi ƙoƙari su bar wannan gurin, saboda duk abin da ya ci Kukawa fa to yana dab da ya ci Malam Fatori. Saboda irin abubuwan da suke faruwa, ya kamata a ce duk wanda aka kai shi wannan gurin ya zauna, to yi wa kansa alam na shari'a, ya tashi ya tsallaka ya shiga Nijar ya fi masa sauƙi. Saboda a yanzu Maidugurin ma bata tsira ba, barantana kuma local government din, barantana sauran garuruwa. Duk wanda yake jihar Borno ya san da cewa yake yankin Kukawa ɗin nan, ya san da cewa Kukawa ba wannan ba shine yunkurin da suka dinga fafatawa da su da 'yan Boko Haram ba. Ina ganin daga dai cikin zuwa 2024, wannan abin da ya kawo 25 ɗin nan, 'yan Boko Haram sun yi nasarar sun sa kai hari, ana samu ana maida su baya. Amma a wannan karan sun shiga Kukawa kuma sun yi ɓanna sosai. Sai dai mu sa al'ummar musulmi a cikin addu'a, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen wannan masifar da kuma wannan raina hankalin da gwamnatin Najeriya take wa al'ummar Arewa, da kuma Allah ya kawo mana mafita da ciki da bisa irin masifin da suke damun Arewa.